Mr. Anthony, an ce cikin yaran da ba su dawo ba guda uku 'ya'yansa ne. To abin ya samu ya bashi ya sa cikin bakin ciki da damuwa har ya rasa ransa. Eh, abin da ya faru kenan, mun samu labarin nan jiya wanda ya zama abin bakin ciki, ko kuma da dare shekaran jiya. Shi Mr. Anthony, an ce cikin yaran da ba su dawo ba guda uku 'ya'yansa ne. To abin ya samu ya bashi ya sa cikin bakin ciki da damuwa har ya rasa ransa. To ka gani abin da ya sa muna ƙoƙari muna addu'a a samu magance tsaro a Najeriya kenan, domin mutane suna cikin damuwoyi da yawa. Akwai rashin lafiya, akwai yunwa, in yanzu kuma ka zo ka hada da an sace 'ya'yanka, da yiwuwa kana tunani ina za ka samu kuɗi ka cece su da sauransu, sai irin abu kaza ya faru. Amma abin da za mu ce shine da taimakon Allah da kuma goyon bayan jama'a gabaki ɗaya, yaran za su dawo in an ci gaba da addu'a, in kuma jami'an tsaro sun yi abin da ya dace. Wannan abin da ya faru ba son wani ba ne, ba kuma abu mun jin daɗi ba ne. A tun da ya riga ya faru, to mu yarda da Allah, mu kuma roki Allah ya dawo da yaran nan. Muna magana da jami'an tsaro, muna magana da gwamnati, kuma bisa ga alkawalin da suke mana suna yin iyakacin ƙoƙarin su da yaran nan su dawo. To kowane uba ko iyaye sai su ci gaba da addu'a maimakon mu bar damuwan nan ya kawo mana wata abun bakin ciki kuma. Da taimakon Allah da kuma alkawalin da gwamnati da jami'an tsaro su yi mana, muna sa rai nan ba da jimawa yaran nan su dawo. Mun yi farin ciki jiya na Kebbi sun dawo, mun ga ma mutanen Kwara sun dawo. To ya nuna kowane diya da ke cikin hannun yan bindigar nan, da taimakon Allah su ma za su dawo.